A cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ta yi watsi da yarjejeniyar da ake shirin cimmawa tsakanin Lebanon da Isra'ila. Jami'an lafiya a Gaza sun ce an kashe Falasɗina akalla 11 yayin da gwammai suka jikkata a har-haren da Isra'ila ta kai. A Najeriya, jam'iyyar PRP ta buƙaci shugaba Tinubu ya murabus saboda kasa kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasar.
Saboda mu za mu shiru? Rayukanmu ne, dukiyarmu ake tabawa, lafiyarmu ake tabawa, ko daga ko ina. Tun ana ganin wannan abu dan daga can arewa maso gabas, arewa maso yamma, kaza, gashi ne yanzu ta mamaye kasan gaba ɗaya har cikin Lagos.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ce ta alkawalin samar da matsugunai ga waɗanda rusau a birnin Yamai ya shafa. To koya al'ummar da lamarin ya shafa suka ji?
Sai dai in mun gani sun aikata za mu iya yarda buska wannan magana. Minista na shari'a, kamun a buge mu nan, ya kamata da su da gwamnatin da dakantawa ya kamata su yi hasi'i da ɗaukan matakan nasu.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma duk sai bayan Aisha Aliyu Jafar ta karanto mana labaran duniya.
Shugaban ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ya ce duk yarjejeniya da za a cimma tsakanin Lebanon da Isra'ila tamkar sun miƙa wuya ne ko kuma an ci su da yaƙi. Sanarwar da Na'im Qasim ya fitar za ta iya kawo tsaiko ga yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka ke jagoranta, wadda shugaban Lebanon Joseph Aoun ya bayyana a matsayin dama ta ƙarshe ta samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Isra'ila ta dage cewa za ta iya ci gaba da yaƙi da take yi a ƙasa a kudancin Lebanon. Ita kuwa Hezbollah ta ce ba za a taɓa samun zaman lafiya a arewacin Isra'ila ba muddin aka ci gaba da kai hari a ƙauyukan Lebanon.
They considered that this
Wakiliyar BBC ta ce Hezbollah na kallon shirin tsagaita wutar a matsayin tozarci ga Lebanon. Jami'an lafiya da shaidu a Gaza sun ce Falasɗinawa akalla 11 ne suka mutu yayin da gwammai suka jikkata a har-haren da Isra'ila ta kai a yau Alhamis. Ma'aikatan lafiya sun shaidawa BBC cewa wani jirgin saman yaƙi na Isra'ila ya kai hari kan gidaje huɗu a birnin Gaza.
Among those reportedly targeted was a Hamas commander in
Wakilin BBC ya ce cikin waɗanda rahotanni suka bayyana an kai wa hari har da wani kwamandan Hamas wanda aka hallaka tare da matarsa da yaransa uku. Isra'ila ta kai har-hare da dama a Gaza da tsagaita wutar da aka cimma a watan Oktoban da ya gabata. Wani jami'in wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ɗan asalin Sabiya ya mutu, wasu biyu 'yan Sipaniya kuma sun jikkata a Lebanon. A jiya Laraba ne aka kai harin bam kan sansanin jami'an majalisar da ke kudu maso gabashin ƙasar. An dai kwashe lokaci ana gwabzawa tsakanin Hezbollah mai samun goyon bayan Iran da kuma dakarun Isra'ila a yankin. Tawagar wanzar da zaman lafiyar bata ambaci kowane ɓangare ne ke da alhakin kai mata hari ba, amma ta ce ta so gudanar da bincike. Isra'ila bata cika amfani da irin makamin ba wajen kaiwa Hezbollah hari. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Keir Starmer ya zargi Elon Musk da ƙoƙarin kawo rarrabuwar kai a Birtaniya sakamakon fushin da ake ta nunawa game da yadda 'yan sanda suka tafiyar da batun kisan wani ɗalibi farin fata da wani mabiyin addinin Sikh ya yi. Firaministan Birtaniya ya ce Musk na ta yin shishshigi cikin siyasar Birtaniya. Mr. Musk dai na ta wallafa rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta kan lamarin, inda yake ta yada kalaman da wasu matsatsauran ra'ayi suka yi, har ma ya yi tayin samar da kuɗaɗen da za a yi amfani da su wajen gurfanar da 'yan sanda a gaban shari'a. An sanya wa Henry Nowak ankwani sannan aka kama shi a yayin da yake kwance cikin jini bayan an caka masa wuƙa. Mutumin da ya kashe shi ya masa ƙage inda ya zarge shi da nuna masa wariyar launin fata. Lamarin da ya sanadiyar samun tashin tashina a Southampton inda aka yi kisan. Pakistan ta ce India na amfani da ruwa a matsayin makami bayan da ta sanar da wasu sabbin ayyuka da za ta yi da za su shafi wani kogi mai suna Chenab da ƙasashen biyu ke amfani da shi. Ma'aikatar harkokin wajen Pakistan ta ce duk wani mataki da ke barazana ga samar da ruwa da abinci a Pakistan ya haramta kuma ba ta lamunta ba.
A shekarar 1960 ne makwabtan biyu suka sanya hannu kan wata yarjejeniya mai suna Indus Water Treaty domin su riƙa amfani da ruwan kogunan da suka ratsa daga India zuwa Pakistan tare. A bara Delhi ta ce za ta dakatar da yarjejeniyar, inda take zargin Islamabad da kai mummunar hari kan wasu masu yawon buɗe ido a Kashmir, har ya kai ga ministan cikin gida ya yi barazanar hana Pakistan ruwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe ki Aisha Aliyu Jafar. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Shugaban ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ya ce duk wata yarjejeniya da za a cimma tsakanin Lebanon da Isra'ila tamkar sun miƙa wuya ne ko kuma an ci su da yaƙi. Wata sanarwa da Na'im Qasim ya fitar za ta iya kawo tsaiko ga yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka ke jagoranta. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
An sanar da yarjejeniyar ce a Washington ranar Laraba bayan da hare-haren Isra'ila suka kashe akalla mutane tara a kudancin Lebanon. Ita kuma Hezbollah ta harba makami mai linzami zuwa arewacin Isra'ila. Kafofin watsa labaran gwamnatin Lebanon sun rawaito cewa hare-haren Isra'ila sun ci gaba da afkawa kudancin Lebanon ranar Alhamis, inda akalla hari guda ya yi sanadiyar jikata ko mutuwar mutane. Ƙungiyar Hezbollah, wadda dakarun sa kai ne na ɗariƙar Shi'a da kuma jam'iyyar siyasa kuma ƙungiyar kare muradun al'umma, ita ce ƙungiya mafi ƙarfi a Lebanon. Tare da samun tallafi daga Iran, ta gina rundunar yaƙi mai ɗauke da makamai da tafi ta dakarun ƙasar Lebanon ƙarfi, kuma ta fafata jerin yaƙe-yaƙe da Isra'ila. Isra'ila da sauran ƙasashe da dama, ciki har da Birtaniya da Amurka, sun ayyana ta a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Yarjejeniyar tsakanin Isra'ila da Lebanon, wadda aka cimma bayan zagaye na huɗu na tattaunawa ƙarƙashin jagorancin Amurka, ta ginu ne akan sharaɗin kwashe ɗaukacin mayaƙan Hezbollah daga wani yanki da ke tsakanin iyakar Isra'ila da kogin Litani, kimanin kilomita 30, kwatankwacin mil 19 zuwa arewa, wanda a halin yanzu dakarun ƙasa ta Isra'ila suka mamaye. An bayyana cewa Amurka za ta taimaka wajen jagorantar samar da yankunan gwaji waɗanda dakarun tsaron Lebanon za su karɓi iko na musamman da yankin ba tare da sa hannun duk wata ƙungiyar da ba ta gwamnati ba. Ba ta haɗa da kowace irin taswira da za ta nuna inda wannan yankuna na gwaji za su kasance ba, ko wani bayani na yadda za su gudanar da ayyukansu. Yarjejeniyar ta biyo bayan wani ɓangare na tsagaita buɗe wuta da aka sanar ranar Litinin, wanda Lebanon ta ce za ta sanya Isra'ila ta daina kai hare-haren bama-bamai a babban birnin Lebanon, Beirut, domin musanyawa da rashin kaiwa Isra'ila hari da Hezbollah za ta yi. Wakilan ƙasashen biyu za su sake haɗuwa a ranar 22 ga watan Yuni domin gudanar da ƙarin tattaunawa da nufin cimma cikakkiyar yarjejeniya. Hezbollah ta shaidawa kafar watsa labarai ta BBC cewa za ta fitar da matsayarta a hukumance a daidai lokacin da ya dace. Ministan tsaron cikin gida na Isra'ila mai ra'ayin riƙau, Itamar Ben-Gvir, ya sifanta yarjejeniyar a matsayin babban kuskure, inda ya ikirarin cewa za ta ba Hezbollah damar ƙara ƙarfin gina kanta ne.
To a gaishe ka Umar Shehu 'Yan Leman da wannan rahoto da ka haɗa mana. To a Najeriya jam'iyyar PRP ta buƙaci shugaba Tinubu ya murabus saboda kasa kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasar. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Hakim Baba Ahmed ya yi zargin cewa matsalar tsaro ta ƙara ta'azzara ƙarƙashin gwamnatin Tinubu, inda ya ce hare-hare da sauran laifuka sun ci gaba da ƙaruwa kuma mutane da dama na faɗawa hannun masu aikata laifi ba tare da la'akari da matsayinsu ko shekarunsu ba. Ga dai ƙarin bayanin da ya wa Zaharaddin Lawan.
Cewa muka ya sauka yanzu. Menene amfanin shugaban ƙasa Tinubu a yanzu a wurin 'yan Najeriya? Mu bai tsare mu ba. Duk iko da ƙarfi ya tara a wurin shi, amma bai hana komi ba. Abin yana ta watsuwa, yana ta watsuwa. Shi yasa muka ce don Allah don Annabi, bawan Allah nan, Najeriya nan tsaron mu da yafi ƙarfin ka, sauka. Kuma ba laifi ba ne, ba zagi ba ne, 'yancin mu ne, mu muka zaɓe shi, ya kasa, mun ce aje.
Amma wasu za su ce kamar shi shugaba Tinubu yana iya bakin ƙoƙarinsa, ko a baya bayan nan ma gashi ya ba da umarni na aje a ɗauki mataki a wasu jihohi na da aka samu wannan matsalar tsaro.
Sau nawa yake ba da umarni? Shi ne fa abin da ake cewa commander in chief, shugaban duka soja da 'yan sanda da 'yan leƙen asiri da kowa da kowa. Gaba ɗaya ƙasan nan gaba wanda daga Allah sai shi, kuma ko shi ma Ubangiji shi ne ya miƙa ma don ya ce shi da kula da 'yan Najeriya. Tun da rantsuwa ya ce zai kare mu, ya kasa. Sai dai shikenan kawai in an kashe wannan, an sace wayannan, da a sace wayannan, a kashe wayannan, sai dai kawai ya ce wai ya ba da umarni. Umarnin wawa ke ji? In da yau ba shugaban kasa Tinubu na ba da umarni, to waɗanda yake ba umarnin nan ba su jin shi ko ba su ɗauke shi komi ba. To shugaban ko da bai iya sawa bai hanawa ba shugaba ba ne, ba shugaba ba ne, ya sauka, mun faɗa ya sauka, bai da amfani.
Amma ba ka ga wasu za su ce watakila a yi masa uzuri ganin yadda matsalar tsaron kamar ta zama rigar siliki, ka ɗago nan can ya sulluɓe, ba za a masa uzuri ba a ga irin ƙoƙarin da yake yi, a bashi wani lokaci?
Wani ƙoƙari? Ai sai a gaya mana inda ya ƙoƙarin, inda uzuri ne a gaya mana, a ce mana da Allah don Annabi lokaci ne bai ishe shi ba. Yanzu shekarar shi 3 kenan fa da wani abu, sauran shi wata 2, wata 5 ko 6 ya dawo ya ce muku ƙara mana mai shekara 4. Wani uzuri za mu yi wannan bawan Allah? Duk uzurin za a yi mishi, mun mashi addu'a Allah ya bashi nasara, domin nasarar Tinubu namu ne. Mun bashi shawarwari, mun yi hannunka mai sanda, mun ce wayyo Allah, mun yi duk abin da za mu yi. Har ya kai yanzu muna ganin dai da ganin alama ba mutumin nan ba zai iya riƙe ƙasar nan ba ta wurin tsaro dai. Duka abin da za a faɗi, an yi faɗa, an yi fushi, an yi batanci ma a wasu wurare an yi. Duk a banza. To wani uzuri kuma za a yi? Wannan shine kawai mafita. Masu jin zafi kuma ga wannan, to kila ba su taɓu ba ne, kuma kar Allah ya sa su taɓu, ba muna musu fata ba ne. Amma duk wanda ka je ya ce a yi Tinubu uzuri, don Allah tambaye shi, in mun mushi uzurin nan me zai yi da uzurin nan? Shine zai ɗauka ya tsare musu shi.
Amma kai kana jam'iyyar hamayya ta PRP, za su ga kamar ko kamar siyasa ce ta sa kake faɗar wannan maganganu.
Ai rashin magana ma siyasa ce. Ya za a yi a ce mutum ya zo ya cinna maka gidanka wuta, kana gani an kunna maka wuta, wutan nan za ta ci ka, za ta ci iyalinka, sai a ce kuma ka kama bakinka ka yi shiru? Saboda me za mu shiru? Rayukanmu ne, dukiyarmu ake tabawa, lafiyarmu ake tabawa, ko daga ko ina. Tun ana ganin wannan abu dan daga can arewa maso gabas, arewa maso yamma kaza, gashi ne yanzu ta mamaye kasan gaba ɗaya har cikin Lagos ma. Yara jari, ƙananan yara 'yan makaranta an fara ɗiba a wurin. To don Allah don Annabi me ake so mu yi? Mu goya shi a bayan mu, mu ce mishi da Allah da Annabi ku ƙyale Tinubu yayi abin da ya ga dama?
Ku ba su shawara mana, ku ce ga yadda ya kamata a yi.
Babu wani shawara da za mu ba shi wanda ya fi inda yana da mutanen da za su ba shawara ya yi amfani da su. Dama abin da muka gada kenan, inda duk ake banna mu faɗi. Kuma mu ba da shawara, ba wai mun zagi Tinubu ba ne, mun ba shi shawara ne. Sauran 'yan Najeriya ma su buɗe baki ku tashi. Wannan bawan Allah ya gaza, mun faɗa. Kuma ba laifi muka yi ba, ba ƙarya muka yi ba.
Dr. Hakim Baba Ahmad, shugaban jam'iyyar PRP a Najeriya. To har yau a Najeriya, masana sun fara tsokaci kan kalaman da shugaban majalisar dattawan ƙasar Godswill Akpabio ya yi mai harshen damu, wanda suka baiwa sanatocin da suka sha kayi a zaɓen fidda gwani kwarin gwiwa tare da tayar da hankalin waɗanda suka yi nasara. Waɗanda suka yi nasara a zaɓen fidda gwanin dina fargabar cewa duk da samun tikitin takarar, za a iya sauya su ta hanyar baiwa wasu sanatoci masu ci damar tsayawa takara a babban zaɓen 2027. Ga dai rahoton Ahmad Kabo Idris.
I congratulate the political parties, one or two of which emanated from these chambers.
Ina taya jam'iyyun siyasa murna, musamman waɗanda ɗaya ko biyu daga cikin suka fito daga wannan majalisa. A baya-bayan suka kammala zaɓen fidda gwani da kuma sauran matakan dimokuraɗiyya na cikin gida. Ina kuma ta waɗanda suka samu tikitin yau jam'iyyunsu takara babban zaɓe mai zuwa murna. A wannan majalisar ta dattawa, an yi mana alƙawarin cewa ba za mu fuskanci matsaloli da suka shafi tikitin takara da dama ba. Na san shugaban masu rinjaye da sauran shugaban majalisar na aiki tukuru domin magance wannan matsalar. Saboda haka tun daga yanzu ina taya kowa murna ba tare da la'akari da bambancin jam'iyya ba.
So in advance, I will say congratulations to all of us across party lines.
Wannan ne kalaman shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da suka jawo cece kuce tare da haifar da shakku a zukatan waɗanda suke ganin za a iya amfani da tasirinsa a cikin jam'iyyar wajen taimakawa wasu sanatoci da suka sha kayi wajen su samu tikitin takara. Bayanai sun ce a baya-bayan nan Akpabio da sauran manyan shugabannin majalisar dattawan sun rufe ƙofa da shugaba Bola Ahmed Tinubu, ko da yake ba a bayyana abin da suka tattauna ba. Sai dai wasu na danganta ganawar da makomar wasu sanatoci masu ci da suka sha kayi a zaɓen fidda gwani. Kafin majalisar dattawa ta tafi hutun zaman majalisa, rahotanni sun ce shugabancin ta ya baiwa sanatoci tabbacin samun tikitin tsayawa takara kai tsaye ba tare da hamayya ba. Sakamakon da jam'iyyar ta fitar ya nuna cewa shugaban majalisar dattawan Godswill Akpabio da sanatoci 59 daga cikin 105 ne suka samu tikitin komawa takara, yayin da kusan 40 daga ciki suka sha kayi.
A gefe guda kuma, wasu 'yan takarar APC da suka yi nasara a zaɓen fidda gwani sun nuna damuwa kan jinkirin ba su takardar shaidar nasara. Suna zargin ana iya amfani da hakan wajen sauya sunayen 'yan takara kafin zaɓen 2027, tare da kokawa kan abin da suka ce wariya ne bayan an baiwa shugaba Bola Ahmed Tinubu takardar shaidar nasara. Sai dai APC ta ce jinkirin na cikin tsarin da shugabancin jam'iyyar ya tanada. To kowane kallo masana ke yi wa wannan lamari? Dr. Yakubu Haruna Ja'e shine shugaban sashen kimiyyar siyasa na Jami'ar Jihar Kaduna.
Wannan magana bai kamata ba ji ta a bakin shi ba, ta nuna cewa wato ba abin da mutane suke so wa 'yan jam'iyya kenan ake rubutawa a ba su ba. Kaman akwai fin ƙarfi, wato candidate imposition, wanda ita jam'iyyan take so ta yi. Kuma bai kamata ko da za su yi ba a ce an ji wannan a bakinsa ba. Kuma ya nuna cewa barazana ce ga zaɓe ma mai zuwa na 2027.
Waɗanda suka ci zaɓen fidda gwani a jam'iyyar ta APC sun ce suna fargaba komai zai iya faruwa na a sauya su gabanin zaɓen 2027.
Eh, gaskiyar magana akwai barazana ga haka, duba da cewa ba haka ya kamata a yi ba, kuma zai haifar ma ita kanta jam'iyya mai mulki da matsala sosai, domin waɗanda duk suka san sun ci an hana su, to za su ja daga su koma gefe, ko dai su yi antifati ko kuma su fita jam'iyyar su koma ta jam'iyya su yi adawa da jam'iyyar da suke da suna tare da ita.
Me hakan ke nufi ga makomar demokuraɗiyyar Najeriya?
An maida demokuraɗiyyar Najeriya baya ne, wannan kuma abun tsoro ce kuma barazana ce.
Wannan na zuwa ne yayin da ya rage kusan watanni 8 a gudanar da babban zaɓen shekarar 2027, wanda masana ke kallonsa a matsayin zakaran gwajin dafi ga makomar 'yan siyasar ƙasar. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar maku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ce ta alkawarin ba mutanen da suka rasa matsugunansu ta dalilin rusau da hukumomin birnin Yamai suka kaddamar ranar Lahadin da ta gabata ginannun gidaje. Kazalika su ma masu filaye za su samu rabonsu daidai da abin da suka rasa. Gwamnatin ƙasar ta bayyana haka ne yayin taron manema labaran da ministan shari'a ya kira cikin daren jiya a Yamai. Sai dai wasu 'yan ƙasar na nuna shakku kan yiwuwar cika alkawarin, sai dai kuma a nasu ɓangaren mazauna unguwannin cewa suke wato ba girin girin ba. Mai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ministan Shari'a ƙasar ta Nijar ne Aliyu Dauda ya bayyana ƙudurin gwamnatin na biyan diyya ga masu kadarorin da bincike ya tantance, yana cewa.
1637 propriétés recensées et expertisées.
Ya ce bincike ya nuna cewa daga cikin kadarori 1,637 da aka ƙididdige da wannan rusau ya shafa, akwai ginannin gidaje 186, killatacce hilaye 117, sai kuma hilaye 1,334. In ji ministan, mai bincike na aiki tukuru don ya kammala rahoton shi da zai ba da damar ɗaukar ƙudurin amincewa da matakin da kuma kafa wani kwamiti da zai ba da damar biyan diyya ga waɗanda abin ya shafa daidai da abin da suka rasa. Ministan ya kuma ƙara da cewa gwamnati ba za ta iya zuba ido ta yi kallon 'yan ƙasar ta kan titi ba.
Ne saurait laisser des citoyens dans la rue.
Sai dai Abdullahi Haruna, shugaban kwamitin mutanen da abin ya shafa, cewa ya yi su gaggauta tabbatar da wannan mataki duba da halin da mutane ke zaune ciki.
Su yi ƙoƙari cikin ƙanƙanin lokaci yadda suka faɗin nan hakkinmu a samu a mana shi don mu koma cikin mahallinmu da mu da iyalanmu. Saboda yau akwai mutane da dama wallahi suna cikin gurare ne, kwango ne hakan ga suke zamne, babu inda ya kamata su tai, kwango ne suke a zamne.
Sai dai a nashi ɓangare Mamman Rabiu Sanusi, wani magidancin da aka rusa ma gida, cewa yake sun ji faɗi saura kuma su gani.
Ni a nawa ra'ayi, magidanci wanda yau an rushe mini gidana, sai dai in mun gani sun aikata za mu iya yarda buska wannan magana. Minista na shari'a, kamun a buge mu nan ya kamata da su da gwamnatin da dakantawa ya kamata su yi hasi'i da ɗaukan matakan nasu, sai a ja kowane magidanci a gwada mashi guri a ce gashi.
Sai dai a nasu ɓangare 'yan ƙasar kira suka yi ga gwamnatin da ta daina ta muka da warwara, ta hito ta sallama mutane don hankali ya kwanta, kamar yadda waɗannan suke cewa.
Wata sanarwa da ta hito daga ofishin ministan cikin gida ta ce karurruka ne an kashe, wayanda an kai makatangen ne su ne an ka bige. Sannan kuma masu gidaje sun hito sun ce gidajen su ne an ka bige. Yanzu kuma minista na shari'a ya hito ya nuna cewa eh, an kashe gidaje, amma za a ba kowa hakkin shi daidai abin da ya sauka. Hankali fa Hanji ne an ka ce. Ya kamata a ce gwamnati irin wannan abubuwan ta daina shi.
Wannan ba tafiya bace ta adalci ba, a ba adalci cikin irin wannan tafiya. Wanda ke so kyauta mutanen shi zai fara sallama su tukwana.
In ji ministan shari'ar, game da sauran wuraren da aikin rusaukin ya shafa, za a ci gaba da bin doka da odar da ake aiki da ita, don haka ya tabbatar wa jama'a a madadin gwamnati yadda za a aiwatar da matakan. Daga ƙarshe, Minista Aliyu Dauda ya kuma yi amfani da wannan damar wajen yin kira ga al'ummar ƙasa da su kwantar da hankula su kuma iya bakin su a yayin gudanar da waɗannan ayyuka, don in ji shi hakan ne zai taimakawa wajen magance matsalolin tsaro da yankin ke fuskanta.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To, 'yan majalisar Zimbabwe na ci gaba da muhawara kan wani ƙuduri mai cike da sarƙaƙiyar da zai baiwa shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa ya ci gaba da kasancewa akan mulki na ƙarin wasu shekaru 2 da suka zarta wa'adin mulkinsa. Masu sharhi dai sun bayyana haka a matsayin abin da ya saɓa wa doka. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Zaman ɗarɗar na ci gaba da ƙaruwa a Zimbabwe tun bayan da aka gabatar da ƙudurin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima a makon da muke ciki. 'Yan majalisar ƙasar dai sun shirya don fara muhawara kan ƙudurin a yau, yayin da wasu ke ikirarin cewar suna fuskantar barazana. Wasu daga cikin sassan ƙudurin da ake gani za a tafka gagarumar muhawara a kai sun hada da batun tsawaita wa'adin mulkin shugaban ƙasar da shekaru 2 da kuma baiwa 'yan majalisar damar zaɓar shugaban ƙasar. Wani kwamitin haɗin gwiwa ya ce kashi 99 cikin 100 na takardun da suka karɓa daga al'ummar ƙasar na nuna goyon bayansu kan wannan buƙata. Sai dai masana harkokin shari'a sun kalubalanci kudirin, inda suka ce akwai buƙatar kaɗa ƙuri'ar raba gardama a faɗin ƙasar kan buƙatar ƙara tsawaita wa'adin mulkin shugaban ƙasar.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. To, yayin da Amurka ke ci gaba da mayar da bakin haure da ke zaune ƙasar ba bisa ƙa'ida ba ƙasashen su, 'yan Najeriya 110 ne za a mayar daga cikin 355 na adadin 'yan ƙasashen yammacin Afirka da Amurkar za ta mayar gida. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Sama da 'yan Najeriya 110 ne ke cikin 'yan Afirka ta Yamma 355 da gwamnatin Donald Trump ta sanya a jerin waɗanda za a kora. Yayin da Washington ke tsananta tilasta bin dokokin shige da fice ƙarƙashin sabon shirin nan da aka faɗaɗa na yammacin Afirka da ake kira West Africa Operations Watch, WOW. Jerin da ma'aikatar tsaron cikin gida ta Amurka ta fitar, wanda ke ɗauke da sunaye da hotunan ɗaukacin mutane 355 da aka ware domin kora, ya nuna cewa Najeriya ce kan gaba cikin ƙasashen da kakkaɓewar ta shafa, inda Liberia ke biye mata baya da 'yan ƙasar 94, yayin da Ghana da Senegal ke da 30 da 19 kowannensu. Sauran ƙasashen da ke cikin wannan sau sun haɗa da Kamaru mai mutum 15, da Gambia mutum 14, da Cote d'Ivoire 14, da Murtaniya 12, da Cape Verde mutum 11. Akwai Burkina Faso mai mutum 9, sai Jamhuriyar Nijar mutum 8, da Guinea mutum 6, da Togo mutum 6, da Mali mutum 5, da kuma mutum guda ɗaya daga kowace ƙasa tsakanin Jamhuriyar Benin da kuma Gini Bissau. Yayin da ba a fayyace takamaiman zarge-zargen da ake wa kowanne mutum a cikin jerin sunayen na yanzu ba, mutanen da aka saba kalubalanta a baya ƙarƙashin wannan rukunin na tilas wanda aka kira mafi muni sun haɗa da mutanen da aka kama da laifin zamba cikin aminci da halarta kuɗaɗen haram da fataucin miyagun ƙwayoyi ko laifukan tashin hankali.
A gaishe da Umar Shehu 'Yan Liman da wannan rahoto da ya haɗa mana.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Yayin da damuna ta faɗi, manoma na nuna damuwa kan yadda za su tunkari noma a bana, bisa la'akari da halin tsaro da tsadar kayan noma kamar taki da magungunan feshi. Yaya damunar bana ta zo ma manoman?
Saboda matsalolin tsaro. Cikin kasuwa, abin da ake kawo kasuwa wajen kashi 5 bai wuce kashi 1 ba. Inda ake noman shi na da duk akwai matsala, ba zuwa. Duk garurukan da ake noma da sun tashi yanzu.
Me hakan yake nufi ga ƙoƙarin wadata ƙasa da abinci? Kowane ƙoƙari hukumomi ke yi domin taimakawa manoman? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To, ga masu son tofa albarkacin bakinsa a filin, sai ku aiko mana da saƙon murya ta lambar mu ta WhatsApp +2348039606369. To, an yi kira ga hukumomi a Najeriya su kai ɗauki ga ɗimbin mutanen da wani rikicin ƙabilanci ya raba da garuruwansu a yankin Karim Lamido na jihar Taraba.
Rahotanni sun ce tarzoma ta ɓarke kimanin kwana 4 a baya a ƙauyen Didango lokacin da wasu 'yan bindiga suka yi wa wasu matasa akan hanyar ta komawa gida kwanton ɓauna tare da kashe mutum biyu. Rikicin wanda ya shafi ƙauyuka da dama a yankin ya sa har ɗan majalisar wakilai Honorable Abdullahi Muhammad Lauyan ya gabatar da wani ƙudirin kira ga hukumomi su kai wa al'ummomi ɗauki. Ga ƙarin bayanin da yi wa Muktar Adamu Bawa.
Kabilan Karinjawa da na Wurkunawa, wayanda wayannan mutanen suna zaune tare waje ɗaya, sun yi auratayya cikinsu. Tun da na zo majalisa wannan abin ya faru ya kai kamar sau biyu ko sau uku yanzu. Wannan kuma ya zo ya tashi yanzu gashi. Kuma yawanci abun takaici shine abubuwan yana tasowa cikin damuna lokacin da babu hanya. Za ka ga mata, yara ƙanana da taɓai sun gudu sun bar ƙauyukansu, sun dawo cikin daji suna zaune. Balle dama wani ɗin akwai issue na banditry.
'Yan fashin daji.
Wanda suke nan boda. To mutanen gurin gaba ɗaya kamar su Didango, Jab Jab, duk ƙauyukan nan da ke kusa da boda gaba ɗaya yanzu abun ya riga an dame su yawanci. To sun gudu sun taho wurin da suke jin is safe haven, kamar su Usmanu. Sai sannan kuma ga, yes, sai sannan kuma ga wannan rikici na kabilancin ya sake ya taso. Shi yasa na yi wannan kudiri, na tsaya majalisa na yi magana cewa lalle dole gwamnati ta tsaya a yi bincike akan wannan abun, sannan kuma a kawo mutane agaji don mutane suna cikin wahala yanzu nan.
Takamaimai yaushe lam abun ya faru shi na baya-bayan nan, wannan rikicin?
Abun ya fara da kusan around daga ran 29, 30, 31, because akwai mutane da wanda muka salaba akan kashe kamar mutum biyar haka.
Shi wannan na baya-bayan da yanzu kake cewa ya ƙara barkewa, takamaimai akwai kamar kiyasi ko alƙalma na mutum nawa ya shafa, mutane nawa kila aka kashe da kuma asarar dukiya?
Asaran dukiya, ka sani akwai wani ƙauye da ake kira Salakan, an lalata shi gaba ɗaya. Akwai wasu ƙauyuka su ma da aka lalata. To abun babban abun shine yanzu refugees ɗin nan wanda suke yan gudun hijira wanda suke abun nan, wannan gurin kuma ka sani wurare ne wanda suke da irin mugayen macizai.
Wato Amma ka tun farko ka ce an kashe mutum biyar ko a ranar Talatan nan.
No, ba kamar cikin kwanakin da ba rana ɗaya kai wannan ba.
Duka daga Daga ranar 29
akwai wanda suka ji ciwo kuma. 20 da 30, 31
zuwa Laraban nan. Mutum biyar ne aka kashe ko kuma?
Eh, shine abin da dai muka bincika muke ta tambayan jami'an tsaro. So babban matsalan anan shine ga damuna ya zo. Mutanen nan dama tun can manoma ne. Ga siyasa ta taso. Lokaci ne na registration na kati. Ka gane ko mutane suna registration na voters card. Eh, ka gane yanzu duk wannan mutane ba za a shiga aje a yi shi ba. So saboda haka shi yasa ina roƙon wannan al'umman kabilun din su ji tsoron Allah, su yi haƙuri da juna, a daina wannan abun, a bar gwamnati ta shiga tsakani, ta tsaya ta yi abun da za ta yi so da wannan gurin din a samu zaman lafiya.
Wani hali yanzu ake ciki a
wannan? Ana ciki kamar yadda na gaya maka, jami'an gwamnati sun yi calming situation din.
Wato hankula sun dan kwanta.
Hankali ya dan yana dawa mutane wasu. Eh, to amma ka san mutane abu ya faru ba za ka yi saurin gudu ka koma ba. Abin da muke ƙoƙari mu yi shine mutanen da suka wahala ɗin nan, wanda suke tare a makarantu da wasu churches da wasu masallatai suka taru, gwamnati ta kawo musu tallafi, a je a basu wanda za su samu don su ci abinci ma. Za ga in kaga hotuna za ka ga wasu yara ne suna tafiya ba takalmi a kafansu, kuma ga ruwan sama, ga sauro. To kaga wannan zai daba ƙara issue na rashin lafiya. Dole ne a yi bincike akan wannan abu, duk wani wanda yake da hannu a cikin wannan abu gwamnati ta hukunta shi.
Abdullahi Muhammad Lauyan kenan, dan majalisar wakilan Najeriya daga jihar Taraba. To ma sauraron mu, za ku iya garzayawa shafin mu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa muku. Akwai shafi na kai tsaye da yake kama ku labaran abubuwan da suke faruwa a Najeriya da sauran sassan duniya baki ɗaya. Akwai majalisar dokokin Amurka ta buƙaci Donald Trump ya daina yaƙi a Iran. Ko ana kama 'yan bindiga masu neman kuɗin fansa ta waya a Najeriya. Sannan kuma akwai wani zaɓi ya rage wa Isra'ila idan Amurka da Iran suka cimma yarjejeniya. Da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci wanda Khalifa.